Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu duba wasu manyan labarai masu zafi daga duniya ta ƙwallon ƙafa. Real Madrid na zawarcin Trent Alexander-Arnold. Manchester City na shirin gudanar da wasu manyan saye-saye a watan Janairu, yayin da Manchester United ke son ganin Xavi Hernandez ya maye gurbin Erik ten Hag. Wannan zai zama labari mai ban sha'awa musamman ga masoya ƙwallon ƙafa. Ku biyo mu domin cikakken bayani. Real Madrid ta fara nuna matuƙar sha'awar ta wajen siyan tauraron Liverpool Trent Alexander-Arnold a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa masu ƙwarewa a duniya a matsayinsa na ɗan baya. Madrid ta ga dama a gare shi don inganta tsaron gefenta. An ce Real Madrid tana shirin gabatar da tayin kuɗi mai yawa ga Liverpool, wanda zai kasance ɗaya daga cikin manyan cinikayyar da za a gudanar a shekara mai zuwa. Alexander-Arnold, wanda ke taka leda a matsayin ɗan baya na dama, ya kasance ginshiƙin Liverpool tun lokacin da ya soma taka leda a ƙungiyar ta farko. Ya zama sananne saboda dabarunsa wajen tsallake ƙwallo har ma da zura ƙwallaye masu kyau, abin da ya sa Madrid ke ganin za a dace da su a tsarin su. Liverpool za su yarda su rabu da ɗan wasan mai basira? Wannan tambayar ce za ta ci gaba da jan hankalin magoya baya da masana har zuwa lokacin buɗe kasuwar 'yan wasa. Manchester City, bayan nasarar ta lashe kofuna a kakar da ta gabata, tana shirin ƙara ƙarfi ga tawagar Pep Guardiola a watan Janairu. Rahotanni sun nuna cewa City na zawarcin wasu manyan 'yan wasa don ƙara inganta ƙungiyar su, musamman a fagen tsakiya da tsaron baya. Bayan samun raunin wasu daga cikin manyan 'yan tsakiyar ta kamar irin su Kevin De Bruyne, City na ƙoƙarin sayan sabon ɗan wasan tsakiya da zai taimaka wajen maye gurbin waɗanda ke jinyar rauni. Sun shirya ƙulla ciniki a watan Janairu don tabbatar da cewa suna kan hanya mai kyau wajen kare kanmunsu a gasar Premier League da kuma Champions League. Bayan City za su yi fatan ganin wasu taurari masu ƙwarewa sun zo ƙungiyar a lokacin kasuwar 'yan wasa mai zuwa. A ɗaya ɓangaren kuma, labari daga Manchester United suna nuna cewa ƙungiyar na shirin duba yiwuwar kiran kocin Barcelona Xavi Hernandez na maye gurbin Erik ten Hag a matsayin kocin ƙungiyar. Ten Hag ya fuskanci matsin lamba sosai sakamakon sakamako marasa kyau da United ke samu a wannan kakar, musamman a gasar Premier League da Champions League. Ya kasance yana ƙoƙari sosai a Barcelona, inda ya jagoranci ƙungiyar zuwa samun nasarori masu kyau duk da ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta a ɓangaren tattalin arziki, amma daga baya sun raba jiha. Magoya bayan United da dama sun nuna rashin jin daɗi da tafiyar Ten Hag, kuma suna ganin Xavi na iya kawo sabuwar manufa da kuma ci gaba a ƙungiyar. Amma abin tambaya a nan shine, shin United za ta iya yi wa Ten Hag sallama, ko kuma Xavi zai a karɓi wannan tayi da aka yi masa? Wannan cewar kasancewa labari mai ɗaukar hankali. A ƙarshe, wannan shine sabon yanayin da ake ciki a duniyar ƙwallon ƙafa. Real Madrid na zawarcin Alexander Arnold. Manchester City na shirin yin cefane a watan Janairu, yayin da Manchester United ke la'akari da Xavi Hernandez ya maye gurbin Ten Hag. Wannan labari zai ci gaba da jan hankali yayin da kasuwar 'yan wasa ke motsawa. Ku ci gaba da bibiyar labarinmu na yau da kullum don ƙarin sabbin labarai da hasashe masu zafi daga duniyar ƙwallon ƙafa. Kada ku manta ku yi subscribe don samun ƙarin sabbin labarai kan lokaci. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai anjima.